Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri na 'yan siyasa, shirin da ke ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Honorable Ali Ibrahim Babankaya, wato SSA on Public Communication na mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe. Honorable, barka da wannan lokaci.
To, ka da warhaka wannan gidan TV mai albarka, muna muku fatan alkhairi kamar yadda dai kuke yada alkhairi. Domin har kullum ita siyasa ba faɗa ba ne, sannan kuma ita siyasa ba da gaba ba. Har ila yau a baya duk wani ɗan siyasa in yana ji gwagwarmaya ko kuma ya yi tarayya da talaka ko kuma wanda talaka yake son sa, babu dare babu rana, muna alfahari babu kamar mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe na farko. Har ila yau mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba, har kullum duk abu da ka sani da ya shafi ci gaba na talakan jihar Gombe an yi ta a ƙasa kuma mun ganta a ƙasa. Sannan ya bi lungu da saƙo, ina bin local government ɗin nan ba inda mai girma gwamna bai taɓa. To sai dai mu ce alhamdulillah, a ward 114 da muke da su a cikin jihar Gombe, mai girma gwamna ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya kai abubuwa wanda kuma har ila yau ana kai, wanda a yanzu yanzu ina gaya maka a yanzu haka mai girma gwamna gidajen hakimanmu yadda ya zauna ya cancare su, ya fitar da su idon duniya, wanda in ka duba da masarauta ba a ɗauke ta a bakin komai ba, kuma kowa ya san masarauta suna tare da talaka 100%, kuma su ma masu faɗa a jini. To in ba gwamna da aka kawo wanda ya san ya kamata ba, ba wanda zai kula da yanayin yadda ake tafiya kuma har ya duba makwancinsu ya zo a gina musu a da su gini na zamani. Sai dai mu ce alhamdulillah, Dan Maje har kullum mun san ya ci dubu sai ceto. An yi gwamnoni daban-daban a baya, musamman a jihar Gombe, ba mu taɓa samun gwamna da ya aiki irin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe na farko ba. Duk tsiyar ɗan adawa, duk da Gombe ba mu da 'yan adawa, 'yan adawa sun riga sun ƙare a jihar Gombe, sai dai mu ce 'yan hasada. Mai girma gwamna ya riga ya ɗinke. Shi yasa na ce muku adawa ta ƙare a jihar Gombe. Yadda muka samu muka yi nasara na wargaza jam'iyyar NNPP a jihar Gombe, da yardar Allah haka za mu yi nasara na wargaza jam'iyyar PDP a jihar Gombe, kuma haka za mu yi nasara akan wannan Mega Party ne ko Labour Party da kuke shirin kawo ta, mu wargaza ta. Tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya.
To honorable, ana cewa za a wargaza jam'iyyar PDP kaza.
Shi yasa
Duba da ganin yadda muke gani kuma yanzu ake ta tururuwan shigota har da wanda suka yi takara a wasu jam'iyyu. A wannan mako ma da muka gani da yawan mutane suna ta cincirin da shigowa wannan jam'iyya ta PDP. Ko me za ka ce akan
Yan salon ba nan gizo yake saƙa ba, kuma kai da ganin ka in ka ga cin naka ka san babarbare ne baki mai shirin mugunta, kuma ana tafe yunwa ga masu duwawu. Har ila yau har kullum jam'iyyar PDP tana kan wani layi ne wanda ba ta ganin mutuncin lidan nasu kansa, ba sa mutunta shi.
A to duba
Saboda bugu da ƙari a jam'iyyar PDP akwai waɗanda suka wahala. Wai dakata, yanzu ba ya rabi haƙura da takara ne a jam'iyyar PDP, ko kuma shi kansa ɗan barbe da ya zo ya ɗan kashe ƴan kwabbai da ya ciwo ba shi zai haƙura ne? Ba zai haƙura ba. Sannan kuma ga Audu a Misali, shi ma ba zai haƙura ba, ya sha wahala. Sannan kuma kai ga dare ɗaya ka musu mai lantarki ya tsallako, yanzu ana ta cewa shi ne ɗan takara. To duk da ma namu ido ne, kuma ana tafiya zuwa ga masu duwawu, kai da gani ka san akwai alamar tambaya.
A to ai ita jam'iyya ba primary election ake yi.
Yadda Ai ana tafi, ai ana tafi, ai wata fuskan tafi ƙarfin mari. Dan wani fa in yayi rawa aka bashi kuɗi, dan wani in yayi duka ake sha. Don haka muka ce a jima ana yi sai gaskiya, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ko zai zo kafin Allah ne. ‘Yan adawa ko in ce ‘yan hasada sun riga sun san haka. Mu gwanda kawai a bar wa ɗan maji yadda ka dama haka za a sha 2027 da yardar Allah, haka za a tafi. Kuma ko zau ana kai duk hali da ake ciki, yadda zamani ya juya, in ka ga yadda rayuwa take tafiya, in ka ga duk abubuwa, kana yawo kana shiga kowane step, kana zazzagayawa lungu da saƙo, amma an ka da za ka ce da sauƙi.
Ko ma'aikaci ne aka masa da yanzu ba ya bar jihar Gombe, yana Allah Allah a dawo da shi.
To Maganar ma'aikata, duba da gani kuma ma'aikata suna ta kuka na local government, yadda mai girma gwamna ya biya salary ba tare da an shigar da minimum
Sakamakon kwanciyar hankali. Ma'aikata na local government dama ai sun fi kowa kuka. Dama ka san hawa hawa ne, amma kuma ana ƙara ba su haƙuri. Magana ce ta wani gyare-gyare da ake yi, kuma harkar minimum wage ɗin nan wasu ma sun na san sun fara jin alert kuma sun samu ƙari.
A to a duba da gani yadda jama'a suke koke-koke akan
Sannan kuma a wannan gyara koke-koke, mai girma gwamna ya samu wata ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ya samu shekara 5 da wata 8 yana yin salary. Wata iya 25 mai girma gwamna yake biyan 'yan jihar Gombe, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Wata ɗaya sakamakon ɗan gyare-gyare da za a yi, sai a tsaya ana wani abu. Ni gani nake kamar akwai rashin taushiri a Akwai rashin taushi.
Ai duba da gani ka Duk wanda aka ce maka ya dogara da wannan abun ne, idan har lokacin da aka saba biyan sa ya zo wuce, zai iya shiga wani hali daban. Duba da gwamnati kuma lalitar ta yana da faɗi, ba ka ganin kamar cewa gwamna da ya ɗan yi wani dabarbaru kafin nan a ce a jira wani abu?
To, na farko dai al'ummar jihar Gombe, mu yawanci ma'aikatan mu ma suna da ƙoƙarin yin sana'a. Mu ba mu dogara ba. In ka duba, mu ba irin Adamawa ba ne, ba irin Bauchi ba ne, ba irin Taraba ba ne, ba irin Kano ba ne, duk da su ma suna ƙoƙarin sana'a, ba irin Kebbi ba ne. Mu in ka duba ba 'yan kashin mu raba ba ne. Gwamnatin mu tana iya bakin ƙoƙari, tana aiki. Sannan ma'aikatan mu su ma suna aiki kuma suna kasuwanci. Wannan ɗan abu in ka duba fa, magana ce guda ɗaya ta 'yan adawa. Ɗan adawa kullum in ya tashi, abu guda ɗaya ne zai mai da shi abu 10. To har kullum ɗan adawa ba mai iya masa sai Allah. Kai, Allah ma ba a iya wa ɗan adawa ba, sai ya bi shi a kabari.
A to me yasa
Ko a kabarin ma sai ya bi shi a ɗaure.
To wannan ka dawo kan maganan ku ko yan gwagwarmaya. Duba da ganin cewa jam'iyyar adawa tana ta ƙoƙarin kyautata ma wa yan gwagwarmaya, sai muke gani ku da kuke da gwamnatin kaman har yanzu abun kuka yayi yawa a cikin ku.
To Har ila yau duk wanda zaka ji ya ihu ba ɗan jam'iyyar APC ba ne.
Ya zaka ce da wannan?
Ko a ɗan jam'iyyar APC, sai dai in wani wanda ake ɗan bashi wani abu to wani ɓangaren.
To a yan jam'iyyar ta fito APC ne suke faɗan haka.
Amma a 'ya'yan jam'iyyar tamu, Malam, a 'ya'yan jam'iyyar tamu 'yan gwagwarmaya da yawa sun yi gida a wannan gwamnati namu mai albarka. Ba wanda gidansa wani gidansa ma ya haura miliyan 20, wani ya haura 30. Ni nan gida na ya haura miliyan 20. Kaga dole kuma na yi godiya. Me za mu ce? Me muke nema? Duk ɗan gwagwarmaya mai kwaɗayi, ko ɗan gwagwarmaya mara sana'a, ko ɗan gwagwarmaya marar madogara, ko ɗan gwagwarmaya sarkin buguwa, to dole ne duk in Allah ka san mai girma gwamna ya taimake ka.
Ta duba da ganin kamar yadda akwai ND1, akwai ND2 da waye waye, wasu an yasar da su har yanzu.
Yan jam'iyyar Wa aka yasar? Yan biyewan ɗin nan da ka sani ai ni ne, kuma muna da gidaje, kuma sun ma waɗancan wanda ka ji suke ihu an musu iya bakin ƙoƙari. Dan gwagwarmaya da zaka ji yana ihu daga ɗan tsallaken katanga, sai kuma wanda gaba ɗaya ma ba a ma san yaushe shigo jam'iyyar APC ba, ba a san ma waye ya kawo shi ba. Sannan kuma ba in ka duba, wai ba wai sai mai girma gwamna ya maka abu ba. Akwai yaran mai girma gwamna da suke taimakon al'ummar jihar Gombe kuma suke taimakon yan gwagwarmaya. Wani in ka duba uban gidansa kansila ne, wani in ka duba uban gidansa state leader ne, Tom Mera kenan. Wani in ka duba uban gidansa irin su Murtala Mai Sada, irin su Isa Gombe, duk suna da yaran su kuma suna taimakon su. Irin su Danko, su Baban Gida O'on, dukkan su waɗannan ma suna da yara a ƙasar su kuma suna taimakon su.
To amma kuma wannan magana
Kamar maganar manya manya waɗannan duk ɗan dan kurege, shi yasa na biya maka, sai dai waɗanda suke bayan katanga ake biyan su sama sama. In ka duba, muna da zarata a jam'iyyar APC wanda sun yi taimakon da a gwamnatin baya ma ba su yi wannan taimakon ba. Gwamnatin mu ce take ɗaukar mashina take ba wa matasa, take ɗaukar motoci take ba wa matasa. A gwamnatin ne namu ne ake saya wa matasa gida, ake raba musu. In ka duba, Usman Bello Kumar ya raba gidaje kwanakin baya. Alhaji Abubakar Inuwa Kari cewa stop ya raba motoci, ya raba mashina, ya ba wasu gida. Akwai Aminu Gida a kanta janar na Gombe State, ya ba da gidaje ba a san adadin su ba, ya ba da motoci ba a san adadin su ba, ya ba wasu jari ba a san adadin su ba. Ka je ƙasa ƙasa ma'aikatanmu, akwai Mahmud Kashiya, ya taimaki yan gwagwarmayar nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda har yan jam'iyyar PDP sanadiyarsa sun dawo jam'iyyar APC. Ai.
Taimake su. Duk wanda zaka ji ya yi ihu, magana ce ta soki burutsu. Ga ADC gwamna yana iya bakin ƙoƙarin sa, yana taimakon mutane, ana ba shi mashina, haka ga gida ga mashin. Ya ce me kuke nema? Ai an yi iya bakin ƙoƙari. To kana ɗan gwagwarmaya, ba za ka rungumi sana'a ba? Gwamna ne zai saka a baya, gwamna ne zai goya ka, gwamna ne zai baka kuɗi. Ba za ka tashi ka nema ba? Ka zama wani masaki na haba. Mu gaya kanmu gaskiya, ɗan jarida.
Honorable, duba da ganin cewa lokaci na hararen mu, daga ƙarshe menene sakonka?
Daga ƙarshe ina ƙara kira ga al'ummar jihar Gombe a ci gaba da ma mai girma gwamna addu'a, kuma a ci gaba da haƙuri, kuma da yardar Allah ko ya zo. Kuma ina jinjina wa kwamishinan mu na ayyuka Usman Mai Jama'a, yadda kake iya bakin ƙoƙarinka a ci gaba da kare mai girma gwamna mutuncinsa. Kuma ko ya zo da yardar Allah, wannan gidan TV mai albarka da yana ba wa kowa dama ya faɗi albarkacin gwargwadon bakinsa kuma ya faɗi gaskiya, amma mu daina zuwa muna ta wani ihu na soki burutsu wanda za ka fake da jam'iyyar APC. Mu ba mu san ta ina ka shigo ba, ba mu san waye uban gidanka ba, ba mu san me kai ba, ka zo ka ce za ka ɓata sunan mai girma gwamna.
Honorable, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka, shirin da ke bawa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko kuma aibanta wani ba. Mu tara da ku a wani sabon shirin.